Ƙarfin sojin ƙasar Amurka, ƙarfin makamanta da kuma ƙarfin salon iya yaƙinta, musamman ta fannin leƙen asiri da kuma amfani da fasaha ta duniya, wato technology. A wannan zamanin da muke ciki, ƙarfin soja na kowace ƙasa yana zama ginshiƙin tabbatar da tsaronta, tasirinta da kuma muradunta a duniya. A cikin wannan shekara da muke ciki ta 2026, ƙasar Amurka ta ci gaba da riƙe kambunta a matsayin ƙasa mafi ƙarfin soja a duniya a bisa rahoton Global Fire Power Index, inda aka bayyana Amurka a matsayin ta ɗaya cikin ƙasashe 140 da aka tantance a wannan rahoto. Wannan matsayi na Amurka ba kawai yana nufin ƙarfin soji ba ne, a'a, yana nufin har ma yana nuna ikon Amurka wajen tsara siyasa da tsaro a duniya baki ɗaya. Sojojin ƙasar Amurka suna ɗaya daga cikin dakaru ko runduna mafi ƙarfi da tasiri a tarihin ma duniya gaba ɗaya. Asalin tsarin soja na Amurka, idan muka duba tarihi, ya samo asali ne tun lokacin da ita Amurkan ta yi yaƙin ƙwatar 'yancinta daga hannun uwar gijiyarta, wato Birtaniya, Ingila, tun cikin ƙarni na 18, wato wannan abin da ake kira yaƙin neman 'yanci na Revolutionary War ko kuma Independence War na America, wanda Amurkan ta yi domin ƙwatar 'yancinta daga hannun Ingila. Idan kuma aka duba, za mu ga amma tasirin sojojin Amurka da ƙarfinsu ya fara bayyana sosai ne bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, wato 1945. Bayan ƙarewar yaƙin duniya na biyu, Amurka ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyu waɗanda suka fi tasiri da ƙarfi a duniya, wato super powers, inda a wannan lokaci Amurka da Tarayyar Soviet ta Rasha suka kasance ƙasashe biyu mafi ƙarfi a duniya. Amurka tana riƙe yankin yamma, Western World, ita kuma Rasha, Soviet Union kenan, tana riƙe yankin gabas, wato Eastern World. Kuma ƙasashe da dama suka rabu gida biyu, wasu sun zama yaran Amurka, wasu yaran Soviet Union. To wannan ya tilasta wa ƙasar Amurka riƙe tsarin tsaro mai ƙarfi domin kare muradanta. A farkon lokacin na wannan cacar bakan da aka samu tsakanin Amurka da Soviet Union, wato Cold War, shugabannin Amurka sun fahimci cewa tsohuwar hanyar haɗa sojoji ba tare da tsari ba bata dace da sabon wannan yanayi da Amurka ta samu kanta na adawa mai tsanani da babbar adawarta ta Soviet Union ba. Don haka ne wannan ya haifar da kafa dokar tsaron ƙasa cikin shekara ta 1947, wacce shugaban Amurka na wannan lokaci, Harry Truman, ya sanya wa hannu. Dokar ta samar da ma'aikatar tsaro, wato National Defense ta America, wadda ta haɗa rundunonin sojan ƙasa, sojojin ruwa da sojojin sama. Sannan kuma a wannan tsari an kafa hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA. Wannan canjin tsarin ya zama muhimmin juyin juya hali wajen yadda Amurka ke tsarawa da gudanar da ayyukan sojojinta a duniya. Sojojin ƙasa na Amurka, idan muka yi duba a gare su, wato Land Army, a matsayin runduna mafi girma ta ƙasar Amurka, sun taka muhimmiyar rawa a tarihi a yaƙe-yaƙe daban-daban. Misali, a yaƙin Koriya cikin shekarun 1950 zuwa 1953, rundunonin sojin Amurka sun hana ci gaban sojojin Koriya ta Arewa da na China ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ya nuna ƙarfin sojan Amurka wajen aikewa da manyan rundunoni a ƙasashen waje cikin gaggawa, abin da ya zama ginshiƙi a dabarun soja na Amurka a yaƙin wato da aka yi na cacar baka, wato Cold War, tsakanin Amurka da Soviet Union. Haka kuma a yayin da yaƙin ya tsananta, sojojin ƙasa na Amurka sun shiga yaƙin Vietnam wanda aka yi a shekara ta 1955 zuwa shekara ta 1975. Wannan yaƙin ya nuna iyakokin ƙarfin soja na gargajiya idan aka fuskanci yaƙin guerrilla da rikicin siyasa, wato yaƙi na sari kanoƙe wanda su 'yan mayaƙan Vietnam suka dinga yi. Amma a wannan lokaci General William Westmoreland, shugaban sojojin Amurka na wannan lokaci, ya mai da hankali kan yaƙe-yaƙe na dogon lokaci da manyan aiki. Amma dai a ƙarshe yaƙin ya tilasta wa Amurka sake tunani kan dabarun yaƙi da 'yan tawaye da dangantakar soja da al'umma.
Har ma masana tarihi da dabarun soja sun yi nuni da Vietnam a matsayin muhimmin darasi kan muhimmancin yanayin siyasa a ayyukan sojan Amurka. Wannan yaƙi na Vietnam, Amurka ta sha wahala, don haka Amurka ta ƙara inganta tsarin sojojinta, musamman a yadda take tura su su gudanar da yaƙi a wajen Amurka cikin ƙasashen duniya. Haka kuma a lokaci guda ƙarfin mayaƙan sojin sama na Amurka ya zama abin da ke tantance ƙarfafa soja na Amurka. Kafa sojojin sama a shekarar ta 1947 ya nuna amincewar cewa mallakar sararin sama yana da matuƙar muhimmanci a yaƙe-yaƙe na zamani. A wannan lokaci da ake yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da daular Rasha ta Soviet Union, jiragen saman yaƙi na America kamar B-52 Stratofortress sun kasance ginshiƙi na tsoron nukiliya. Suna iya kai farmaki da makaman nukiliya har cikin ƙasar abokin gaba. Wato Amurka ta yi amfani da wannan B-52 Stratofortress wajen aika makami mai linzami na nukiliya na ƙare dangi duk ƙasar da ta so. Saboda haka Amurka mallakar wannan jirgi na da yake harba nukiliya ya ƙara bata ƙarfi a wannan lokaci. Ƙarfinsa na sama ya bayyana sosai a yaƙin Gulf, wato na tekun Fasha, cikin shekara ta 1991, lokacin da farmakin jiragen sama na musamman suka lalata cibiyoyin umarni na Iraki kafin sojojin ƙasa su fara aiki. A wannan lokaci, a bisa jagorancin Janar Norman Schwarzkopf, ya tabbatar da cewa ikon sama na Amurka, wato na sojojin Amurka na sama, ya ba da damar cin nasara cikin sauri da tasiri, wanda ya ƙara tabbatar da cewa yaƙe-yaƙe na zamani na dogara ne sosai kan fasahar zamani da haɗin gwiwar rundunoni. Don haka ƙasar Amurka ta ƙara samun alaƙa da rundunonin tsaro na sauran ƙasashe. Haka muhimmin ginshiƙi na ikon ruwa, wato idan muka duba ɓangaren sojojin ruwan Amurka, shine jiragen ruwan yaƙi masu ɗaukar jiragen sama waɗanda ke aiki a matsayin filayen jiragen sama masu tafiya a ruwa saboda girmansu da yadda aka tsara su. Misali, sabon jirgin saman ko kuma sabon jirgin ruwa, wato wanda Amurkan ta sa suna Gerald Ford suna, wato yana da ƙarfi sosai kuma yana ba da damar gudanar da ayyukan sama a kowane yanki na duniya. Wato zai iya ba da sarari a cikinsa inda za a ɗauki jiragen yaƙin sama na yaƙi, kuma ya tafiya a cikin teku duk inda ba a tunani. Kuma yana da ƙarfi, kuma yana da tsare-tsare wanda duk wani irin wato makami da aka harbo masa zai iya kaɗar da shi ba tare da ya same shi ba. To waɗannan abubuwa suna ƙara ƙarfin tsaron Amurka. Akwai kuma jiragen ƙarƙashin ruwa wanda su ma sun kasance ginshiƙi a tsarin soja na ruwa na Amurka, submarine. Akwai wani Ohio class da suke kiransa, wanda yake da makaman nukiliya wanda ake kira su kuma Trident 2. Suna daga cikin muhimman sassan tsarin nukiliya na makaman ƙare dangin Amurka. Wannan tsarin nukiliya guda uku, makamai a ƙasa, na ruwa da na jiragen sama, yana tabbatar da ikon mayar da martani wanda masana kamar Thomas Schelling suka bayyana a cikin ƙa'idar tsaro na cewar Amurka ta sha gaban kowace ƙasa, tana da makamai na ƙare dangi a fannin jiragenta na yaƙi na sama kuma da tankokinta na ƙasa da kuma irin yadda take da jiragen ruwan yaƙi, duk suna iya sarrafa makamai masu na nukiliya na ƙare dangi. To amma an muka ƙara dawowa tarihi, bayan yaƙin cacar baka na Cold War tsakanin Amurka da daular Rasha ta Soviet Union, wadda ta rushe tun cikin shekarun 1991, sai mu duba mu ga cikin shekara ta 2001, a watan Satumba 11 ga wata, sojojin Amurka sun shiga Afghanistan domin rushe Alka'ida da sauke Taliban. Wato tun harin da aka kai wa Amurka kenan a wato wannan hukuma ko kuma cibiyar kasuwanci World Trade Center ta Amurka, wadda aka zargi cewar 'yan Alka'ida sun kai. Don haka Amurka ta ƙara muhimmanta fitar da sojojinta domin su je su yaƙi da abokan gaba a wajen Amurka. Don haka wannan ya fara yaƙin duniya akan ta'addanci. Amurka ta fara ayyana kanta a matsayin 'yan sandan duniya mai yaƙi da 'yan ta'adda, wanda ya zama babban abin da ya tsara ayyukan soja na Amurka tsawon shekaru 20 kenan ko fiye da haka. Amurka ta samu dama wajen fitowa da cin karanta babu baka a ƙasashe da dama, duk da sunan cewar ita 'yar sandan duniya ce mai yaƙi da ta'addanci.
Mu ƙara duba, idan muka duba za mu ga shigar da Amurka ta yi cikin ƙasar Iraki cikin shekara ta 2023 ya nuna ikon gudanar da yaƙi cikin sauri da fasaha wanda Amurka ta yi nisa a kansa da ƙwarewa. Amma kuma rashin zaman lafiya na dogon lokaci ya nuna wahalar gina ƙasa da yaƙi da 'yan tawaye, wanda ya ƙara tunatar da darussa da yawa daga yaƙin Vietnam. To, a duk waɗannan ayyuka da Amurka ko sojojin Amurka suke yi, akwai haɗin gwiwa tsakanin sojojin Amurka da hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA. Bayanan sirri da CIA ke tattarawa suna jagorantar farmaki da sojojin rundunonin Amurka suke iya kaiwa. Wannan haɗin gwiwa wanda dokar tsaron ƙasa ta 1947 ta Amurka ta kafa, ta kuma yadda cewar hukumar leƙen asiri ta Amurka ta yi aiki hannu da hannu da hukumar sojojin Amurka, ya ƙara ba Amurka ƙarfi a duniya. Hukumar leƙen asiri ta Amurka tana nemo bayanai, su kuma sojojin Amurka suna ƙaddamar da yaƙe-yaƙe. Don haka masana kamar su Barry Posen sun bayyana cewa ƙarfin sojan Amurka yana dogara ne akan tura rundunoni a gaba ko ƙawance da fasahar zamani. Duk da cewa wannan yana takura abokan gaba, masu suka sun yi gargaɗi kan yawan kashe kuɗi da siyasa da ke tattare da riƙe ikon duniya baki ɗaya. Wato Amurka tana kashe kuɗi sosai wajen harkar sojojinta duk don wajen kare ikonta a duniya. A zamanin yau sojojin Amurka na fuskantar ƙalubale daga ƙasashe masu kusanci da ita a harkar ƙarfi, wato irin ƙasashe irin su Rasha da China, da kuma masu tada ƙayar baya da hare-haren yanar gizo. Don haka an mayar da hankali kan sabunta fasaha, ciki har da ayyukan sararin sama na yaƙin yanar gizo, wato cyber war, da kuma hankali na wucin gadi AI. Wato Amurka ta fuskanci cewar ƙasashen Rasha da China da wasu da ƙasashe irin su Koriya ta Arewa, kai har ma da Iran a yanzu, sun fara kusantar ta a wajen ƙarfin soja. Don haka Amurka ta ƙara inganta tsarinta kuma ta wata fuska, musamman ta ɓangaren yanar gizo da kuma amfani da fasahar zamani ta AI domin inganta ayyukan tsaronta da harkar sojojinta. Sojojin Amurka sun samu ci gaba sosai tun bayan yaƙin duniya na biyu har zuwa yau. Suna amfani da rundunonin ƙasansu, wato land army, da na sama, wato air force, da kuma na ruwa, navy, da kuma makamai da haɗin gwiwa kuma da CIA, wato hukumar leƙen asiri, wadda Amurka ta ci gaba da zama ya ba ta zama mai tasiri wajen tsara tsaro da siyasar duniya. Don haka ne ma'aikatar tsaro ta Amurka ta ƙunshi sojojin ƙasa, sojojin ruwa, sojojin sama, dukansu, har ma kuma hukumar CIA ana ganin ta ita ma tana ciki. Shugaban ƙasar Amurka a tsarin yadda suke tafiyar da abinsu shine babban kwamandan sojoji, commander in chief, kuma yana tsara manufofin soja tare da ma'aikatar tsaro da ma'aikatar tsaro ta cikin gidan Amurka. To idan muka duba kuma a ƙididdiga, Amurka na kashe kuɗi fiye da kowace ƙasa a duniya wajen tsaro, inda a shekara ta 2024 Amurka ta kashe kuɗin tsaro da ya kai dala biliyan 997, kusan kashi 37 a cikin 100 na kuɗin tsaron duniya. Wannan ya ba wa Amurka damar mallakar fasaha mai ƙarfi, jiragen ruwan yaƙi masu kyau da ƙarfi, da jiragen sama masu kai farmaki nan da nan, da kuma kusan tasoshin soja guda 800 a duniya. Wato Amurka tana da sansanonin soja kusan guda 800 a faɗin duniya. Rundunonin sojojin sama da na ruwa na Amurka suna da manyan jiragen yaƙi da jiragen sama. Misali akwai F-22 Raptor, F-32 Lightning II, B-2 Spirit, B-52 Stratofortress, da jiragen ruwa irin su USS Gerald Ford da USS Nimitz da kuma USS Abraham Lincoln. Shi kansa wannan USS Abraham Lincoln ɗin shi ne yanzu babban katafarin jirgin ruwan yaƙi da Amurka ta tura domin ya kai farmaki ƙasar Iran, kuma yana nan yana yawo yana ƙoƙarin kai harin a tekun Fasha, wato Persian Gulf. Don haka idan muka duba za mu ga ƙarfin sojin Amurka ya haɗa duk waɗannan sassa: ikon ƙasa, ikon sama, ikon ruwa, fasahar zamani, haɗin gwiwar bayanan sirri da ikon makamai na linzami masu na ƙare dangi, wato nukiliya. Don Don haka wannan ya tabbatar da cewa Amurka ba kawai tana kare kanta ba, har ma tana iya kare muradunta da tasirinta a duniya baki ɗaya. Wannan kuma yana tabbatar da matsayinta a matsayin jagora a duniya a fannin soja da makamai. Don haka dai Amurka nan ita ce ta ɗaya har yanzu, sai dai tana fuskantar ƙalubale na ƙarfi da wasu ƙasashe yanzu suke samu, suna farfadowa, suna samun tasiri su ma a harkar tsaro ta duniya.